Yahaya Jingir na biyu. Mataimakin Sheikh Sani Yahaya Jingir ko? Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Ban samu labarin da sauri ba ni kaina, saboda ina na ɗan shiga asibiti kuma da sauransu dai. Don shi ne ya jinya mai tsawo shi ma kuma ga shekaru. Ina roƙon Allah ya gafarta mishi. Allah ya gafarta mishi. Allah ya mishi rahama. Allah ya mishi rahama. Dukkanin marigayenmu Allah ya musu rahama.
Yau kuma mun maraita da rashin wani jigo daga cikin jigajigan da'awan musulunci a Najeriya, ɗaya daga cikin makarantar Alƙur'ani kuma tsohon mai da'awa wanda tun bai da gemu yake da'awa har yau ya wuce shekaru 70 a duniya, Sheikh Sa'id Alhassan Jingir. Mun san shi a nan Sokoto domin an yi postin ɗinsa da shekaru masu ɗan dama yana karatun tafsiri a nan. Ni kuma shaida ne akan kyawun halinsa da daɗin mu'amalarsa. Duk sanda ya zo sai ya kawo min ziyara har gida, mun zauna, mun yi buɗin baki, mun yi fira, mun yi nishaɗi. Ni ma nakan je masaukinsa mu tattauna. Waɗanda suka yi mu'amala da shi da ɗaɗɗa ta da'awa kuma sun san shi da wasu halaye waɗanda ba kowane mai da'awa Allah ya azarta shi da su ba. Cikinsu akwai naciya da haƙuri. To za mu iya cewa ya share shekaru sun kusa 50 cikin da'awar musulunci. Muna roƙon Allah ya karɓa masa wannan aiki. Ayyukan sana alkhairi duka Allah ya rubuta masa su, ya karɓa masa su. Inda ya kuskure ko ya samu kasawa irin ta ɗan adam ko ya zamiya, Allah ya yafe masa. Mu kuma Allah ya jibince mu bayansa, ya kyautata mu bayansa. Allah ya jibinci iyalansa, ya sa a samu waɗanda za su ci gaba da da'awar musulunci a cikinsu.
Ya kai gwagwarmaya da shi ba ɗaya biyu ba, shi ne Malam Sa'idu Jingir na Jos. Allah ya masa rasuwa. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa kurakurensa, ya yafe masa, sa cikin bayansa na ƙwarai, da duk dai bayan Allah da suka rasu Allah ya gafarta musu. Mun kuma Allah ya sa mu cika da imani. Na'am. Sai addu'a ko? Da bismillah. Sai addu'a, salatu ala nabiyil karim.
Allah ka ji kan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da ya riga mu gidan gaskiya ya Allah. Allah ka gafarta masa. Allah ka sa Qur'ani ya cece shi. Ya Allah, hanyar da wannan bawan Allah ya tafi a cikin gwagwarmaya, Allah ka ɗauke mu akan wannan hanya ya Allah. Allah ka ɗauki duk bayinka akan hanyar gwagwarmayar addini. Ya Allah, matasan mu kangararru, Allah ka dawo da su kan hanya. Yan matan mu fantararru, Allah ka dawo da su kan hanya. Ya Allah, duk wanda ya kauce maka, Allah ka dawo da shi kan hanya. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka hana mu ganin bakin cikin duniya da lahira. Ya Allah, duk wanda ke son mu da alheri, Allah ka hada mu da shi. Wanda duk ke son mu da sharri ko bin mu da sharri, Allah ka yi mana katangar ƙarfe tsakanin mu da shi ya Allah. Ya Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mun tashi da rasuwa mai ban tsoro, rasuwa mai girgiza zukata, rasuwar Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Allah ya kare shi a yau an masa sallah. Muna roƙon Allah shi yafe masa, Allah shi masa gafara, Allah shi masa rahama. Ayyukan da yayi, Ubangiji ka tausaya ka karɓa, kurakuran da yayi Allah ka yafe masa, Allah ka raya gidansa. Mu ma idan mun koma zuwa gare ka, Allah ka raya gidanmu. Muna karatu a surat Maryam.
Sheikh Said Hassan Jingir, wanda dattijo ne, tun muna sa gajeren wando muka tashi mu gansu suna yi wa sunna hidima. Muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa kurakuransa. Ɗawainiya da yawa addini, Allah ya sa karɓaɓɓe ne. Kurakuransa ya Ubangiji Allah ka yafe masa su, Allah ka yafe masa su, Allah ka duba alkhairansa, kar ka duba kurakuransa ya Ubangiji. Malaman mu irinsa da suke ta hidima, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
Magana guda biyu. Magana ta farko shine na san da yawa sun san cewa Malam Sa'id Hassan Jingir ya rasu wanda ɗaya ne daga cikin manyan malamai na Izala tun a farko, tun zamanin su Bawa Mai Shinkafa da sauransu. Malami ne da aka mai shaida da jin tsoron Allah da da'awa da karantarwa da ƙanƙan da kai. To Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarsa, Allah maɗaukin sarki ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya fi masa ya sa aljanna makomarsa, zurriyarsa Allah ya albarkace ta, Allah maɗaukin sarki ya kula masa da bayansa.
Mun tashi da asarar ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na addinin Musulunci a wannan ƙasa, a mahaddacin Ƙur'ani, masanin fikihu musamman a masabar Malikiya, mutum mai tawali'u, mutum mai son na ƙasa da shi, mai juriyar karantar da addini, mai jarunta a wurin karantar da addinin Musulunci, wanda yake masanin tafsirin Ƙur'ani, wanda Allah ya masa baiwa da iya magana da barkwancin magana, wanda ya daɗe lokaci mai tsawo yana jinya, shine Fadilatu Sheikh Sa'idu bin Hassan Jingir, Allah ta'ala ya masa rahama. Babban malami ne na addinin Musulunci. Tun muna ƙanana muna jin sautinsa a masallatai da a kasuwanni da a motoci da a wurare da dama. Har ga Allah, Allah masa baiwa da hadda na Ƙur'ani. Ga duk wanda ya san muryarsa ya san Allah masa baiwa da tilawan Ƙur'ani ko da a wa'azi ne. Kuma Allah masa baiwa da iya kalma ta fassara Ƙur'ani. Allah masa baiwa da iya Hausa a wurin tafsirin Ƙur'ani. Allah ya masa baiwa da sanin fikihun masabar Malikiyya. Dukkan sarƙaƙiya da ke cikin irin Muktasar na Shehu Khalil, idan yana magana a kansa za ka tabbatar lalle shi ma faƙihul umma ne a ɓangaren fikihun Malikiyya. Kana iya kiransa Ibnu Abdulbarri na Najeriya saboda baiwa da Allah ya masa akan wannan. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya ji kansa. Rabona da shi na ƙarshe shi da an gayyace ni a matsayin guest speaker a nan gidauniya da aka yi na tallafa wa ilimi a nan Abuja, a Shehu Musa 'Yar Aduwa Center. Bayan na gabatar da muhadara ta, yana zaune gefe na, yana dawowa zan zauna ranar 9 ga Sha'aban, ranar 10, na'am, 9 ga Sha'aban, 10 ga February na wannan shekara, wato ƙasa da wata ɗaya, kwana 25 da ya wuce, shi ne rabona da shi na ƙarshe. Bayan na kammala gabatarwa, wanda lecture tana nan online, ina dawowa sai na ga idansa yana zubar da hawaye gefe na da zan zauna. Sai na miƙa hannunsa muka gaisa haka, sai na ce, "Akara makalla, me ya faru?" Sai ya ce min, "Malam, Allah ya maka baiwa, Allah ya maka baiwa, Allah ya maka baiwa." Sai ya riƙe hannuna haka. Sai na ce masa, "Malam, duk baiwar da Allah ya mana, ai mu 'ya'yanku ne, almajiranku ne." Sai hawayen ya ƙaru a idansa maimakon ya ragu. Sai ya ce, "Ni yadda nake nan ɗan almajiri, a ce ku ɗin nan almajiranmu ne?" Na ce, "Malam, ai duk yadda aka yi kunne baya girma ya wuce kai. Mu ɗabi'ar mu, wanda suka koya mana alu an baki a firamare har yanzu malamanmu ne. Waɗanda suka koya mana ABCD haya Islam, wasu suka yi, wasu ATC suka yi, wasu T college ne, amma har a yanzu su malamanmu ne." Wata ɗaya da ya wuce na je gidan wani a Gombe da na kai ziyara, na je na gaishe shi, malami na ne na primary school. Na je na gaishe shi, mun yi taɗi da shi, mun keɓance lokaci, muka yi ta recalling memory lokacin rayuwa ta primary school. Kuma har a yanzu malam nake faɗa. Shi ma in ya ce malam sai in tsargu, sai in ce ka ce Isa kawai ka huta. Sai ya ce, "A ai ba za a yi haka ba." Na ce, "To ai ni na fi nutsuwa da haka." So ala ayi halin, waɗanda suka fara karantar da ku, ba a girma a wuce malaminka. Duk wanda ya karantar da kai, duk girman da kai, inda kana da ladabin ilimi, to sunansa malam. Yana nan da TC, certificate na TC, ka je kai PhD, in ka zo ka ce malam ne. Wanda ya dora maka dan ba alu an baki wauzal, har yanzu in ka zo duk tilawan Qur'ani da tafsirin ka zaka ce akara makalla, malamin ka ne. To haka tarbiyyar ilimi take. Muka yi haka da shi, ya mun addu'a ta alkhairi, yayi fatan alkhairi, bai jin daɗi. Na ce, "Malam, Allah ya ba da lafiya, Allah ya ƙara lafiya." Na masa addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa. Babu kokonto, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir wallahi masanin fikihu ne na haƙiƙa. Ba ka sanin ya san fikihu har sai kana almajiri a fikihun Malikiya. In yana magana za ka san lalle faƙihi ne a fikihu. A cikin fikihu mataki-mataki ne. Yana cikin waɗanda na amince a Najeriya lalle sun san fikihu, kuma in suka yi magana akan Malikiya za a saurara musu.
Kuma tilawan Qur'ani ya yi ta tun bai fara wa'azi ba, shi mai jan baki ne ma, so da jan baki ya fara. Sannan mutum ne mai tawali'u, duk inda yake za ka ga kalmomin bakin son zai wa'azi sai ce mu bara uwan Nuhu ne babu abun, amma muna koyi da masu abun. Siffa ta malaman kwaire shine tawali'u, ba nuna alfaharin ilimi ba ka ce duk duniya ba wanda ya kai ka. Malamai na ƙwarai suna da tawali'u, kuma duk inda suka ƙoshi a ilimi suna ce a matsayinmu na almajirai, ba sa nuna cewa su malamai ne. Wannan iya daga cikin ɗabi'un da muke gani da yawa daga cikin dattawan malamai, amma ƙananan almajirai waɗanda suke matasa 'yan shekara 25, 30, 35, 40, 45 har zuwa 50, waɗanda ma za mu ce ƙannanmu ne, wannan tawali'un ya yi ƙaranci a wurarensu. Mutum da hannunsa ya rubuta a shek sai ya sa sunansa shi da hannunsa. Ba mu san haka a wurin malaman da suka karantar da mu ba. Wanda suka karantar da mu dattawa akwai wanda har suka koma ga Allah ba su yadda malamai ba ne. Shi yasa ɗabi'a ce ta wanda ya zauna gaban dattawa karatu, duk da aka ce Allah shi taimaki malam sai ce almajiri dai, almajiri, saboda ba su yadda malamai ba ne. Muna faɗan irin waɗannan ɗabi'u na alkhairi a kansa da muka sani, don muna fatan hadisi da yake bayanin shaidan alkhairi Allah yana karɓa na wajabat, Allah ta'ala ya sa aljanna ta wajaba gare shi dalilin irin shaidar da muke masa. Ɗan adam ne, iya da kurakure nasa kamar yadda kowane mutum a duniya yake da shi, kuma iya da alkhairai da yawa. A zaton da muke yi alkhairansa sun yi wa kurakuran fintinkau. Allah ta'ala ya karɓi daidai ɗinsa, kurakuransa Allah ya yafe masa, zuriyarsa Allah ta'ala ya ƙara mata albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba wa iyalansa ladan haƙurin rashinsa, ya ba wa almajiransa ladan haƙurin rashinsa. Muna ta'aziyya zuwa ga shugabansa Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da cewa muna ta'aziyya da cewa inna lillahi ma akhaz wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma, azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Muna ƙara ta'aziyya, na ga labarin da na samu ammar sallah yau bayan sallan azhar, Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun shi ya masa sallah, kamar labarin da na samu idan ya inganta haka na samu. Muna ta'aziyya zuwa gare shi da dukkan sauran malamai na ƙasa Najeriya, dukkanin malamanmu na Najeriya. Muna ta'aziyya na rasa ɗaya daga cikin iyaye ko malamai da ke karantar da Ƙur'ani da sunna da kuma makamantan abubuwa da ke da alaka da addini. Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Allah baya kuskure, sai mu yi haƙuri akan rashinsa.
Sannan muna mika ta'aziyya da kuma roƙon addu'a ga dukkan musulmai ga ɗaya daga cikin manyan malamin musulunci na wannan ƙasa da kusan duniya baki ɗaya, Sheikh Sa'id Alhassan Jingir. A yi ta mishi addu'a. Duk wadda Allah ya karɓi rayuwarsa a tsakaninku, mafi tsadar abin da yake buƙata shine addu'a. Ayyukan da ya yi, Allah ya karɓa mishi. Allah ya sanya mishi cikin mizanin ayyukan alkhairin da zai amfane su ranar alkiyama. Laifuffukansa da kurakuransa Allah ya yafe mishi. Allah ya ƙara albarka ma zurriyarsa. Allah ya ƙara albarka wa zurriyarsa. Allah ya haska mai kabarinsa. Wannan ayyuka da suka yi, Allah ya sa karɓaɓɓe ne a gaba ga Allah. Allah kuma ya sa ya amfani shi ranar haɗuwansa da Allah. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta mishi.